Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Kun tuna lokacin da Libi wasu watanni da suka wuce da ta kama Mahmud Salah, shahararren ɗan ta'addan da Nijar take nema, amma kuma don cin amana washe gari suka saki Mahmud Salah. Yanzu kuma Libi ta aiko babbar tawagan sojawa cikin Nijar. Me suka zo yi? Kamar da yadda kuke gani, ɗan Haftar, ɗan Marshal Haftar na Libi ya zo da sunan shi shine babban jagoran sojawan Libya. Ya kawo ziyara a cikin Niger, har ya zamana da General Tumba, minista namu na tsaron ƙasa, sannan kuma daga baya ya kai ma shugaban ƙasar mu General Tchiani ziyara. Har aka zo suka ba da wata kyauta, ita ma Niger ta ba su wata kyauta na jinjina musu na cewa suna yin yaƙi da ta'addanci, suna matuƙar ƙoƙarinsu. To ba zan mu ce ba Libi ba ta yin matuƙar ƙoƙarinta don yaƙi da ta'addanci, wannan gaskiya ne. Suna yin matuƙar ƙoƙarinsu na su kare ƙasarsu kuma na su kare duka dai tsakanin frontier nasu da namu don kar wata tarzoma ta ta'addanci ta taso. To gyaran diplomasiyya surtout da makwabcinka kullum yana da kyau, abu ne mai kyau kullum ka gyara tafiyanka tare da makwabtanka. Kuma Libi ƙasa ce ta makwabtanmu, kuma cikin Libi muna da mutane, aka ce ma matasa fiye da miliyan 1. Kenan dole ne mu gyara alaƙar mu, mu zamna mu maganta tsakanin mu da Libi na harkan tsaro, na harkan rayuwar 'yan ƙasar mu da suke can, na harkan ma har hulɗan wasu kasuwanci da sauran abubuwa wanda muna iya yi. To amma fatan da mu duka 'yan Nijar muke, da fatan cewa hukumar mu ta Nijar ba ta manta wancan cin amanan da Libi ta yi mata ba. Kuma da fatan Libi kinnan zuwan Saddam Haftar kinnan ga Nijar yana da explication mai kyau, tun da ina tunanin cewa shugabanninmu tabbaci sai sun tado mishi da wancan maganan da Mahmud Salah da suka kama, maimakon su sallama ma Nijar shi suka sake shi suka bar shi ya shiga gari. To da fatan Libi tana da explication isasshe mai kyau wanda zata ba Nijar, idan ba za a iya tahiya ba cikin harkan tsaro idan ba mu yarda da juna. Idan kuna kama 'yan ta'adda wanda mu muke nema kuna saki, ta yaya ku za ku so mu daga wajen mu Nijar mu kama muku na harkan tsaro, wanda kuma abu ne dole sai mun sa hannu da hannu. Wannan cikin zuwan wannan Saddam Haftar da ya zo Nijar, muna fatan ziyara ce wanda take ƙara kawo mana zaman lafiya da bunƙasa arziki da kuma kula da 'yan ƙasanmu na Nijar a Libya insha Allah. Cikin kuma ƙasashe namu na AES, kula da matasa. Mun gani Premier Minister na Burkina Faso ya zamna da ministrori na jeunesse, ministrori na matasa na ƙasashen AES. Wani abu ne mai mahimmanci ƙasashen AES, bayan mun gani musamman ma da suka sa kai sosai suka kula da a gyara tsaro. Mun gani diplomasiya ba ta ƙoƙarin su sosai suna yi. Mun gani bunƙasa arziki ana ta yi, ministrori na commerce da directeur directeur na douane duka ana ƙoƙarin a sa harkokin, ana ƙoƙarin duka yadda za a bunƙasa arziki. To yanzu yana da kyau mu gani ministrori na matasa sun zo sun zamna da Prime Minister nan Burkina Faso don mu gani ya ne za a yi a kula da matasa wurin sama musu aiki, wurin kula da su, a hana matasa huta waje, na sama musu sana'an yi a cikin ƙasashe namu na AES, na ɗaukan matasa a wurin aiki, na ƙara ma matasa ilimi don ya zamanto ƙasashen nan suna amfani da su. Abu ne mai mahimmanci wanda muna fatan alheri ya zo daga shi, kuma muna jinjina ma hukumomin da wannan abu. Sai hymne national, ko mu ce hymne confédéral, kiɗa da ake yi na ƙasa da ƙasa. To yanzu 'yan AES za su yi kiɗa wanda shine za a yi a wayannan ƙasashen guda uku. Mun gani inda aka je aka kai ma Assimi Goïta sati 2 da ya wuce, aka ba shi a rubuce wannan hymne confédéral na AES. Sannan mun gani cikin wannan satin da aka je aka kai ma Captain Ibrahim Traore, sannan jiya mun gani an zo an kai ma General Tchiani, dan ya zamanto cewa shugabanni guda uku sun amince da shi. Zai zamanto kenan ta yi nan da wasu 'yan kwanaki ko kuma nan da sati ko wasu 'yan satuttuka zan mu gani hymne confédéral, kiɗi na ƙasashen AES, wanda zai zamanto shine za a yi guda a cikin Burkina, a cikin Mali, a cikin Niger. Tafiya ga tana ana bakin ƙoƙari ana gyarawa. Kenan mu kama ma shugabannin namu na AES abun da suka yi a shekara 2n nan. Akwai ƙungiyoyi wanda sun shekara 50 amma har yanzu ba su zo suka yi wani abun kirki ba. To kuma dai kam Afirka da abubuwan mamaki da ba su karewa. Daga ƙasar Congo Democratic, Ministan su na shari'a, wanda in kuna tuna kwanakin baya ya tado ya ce sai ya yi adalci, akwai wasu ƙungiyar matasa 'yan ta'addanci wanda ya ce kawai kashe su ma za a riƙa yi don a ba saura darasi, yake ta magana cewa sai an yi adalci a cikin ƙasa. To ministan nan shi ma yanzu an kai shi kotu. An kai ministan justice, ministan shari'a, an kai a yi shari'a da shi. Menene tuhuman da ake mai? Tuhuma ne da ake mai, aka ce ya handami kuɗin ƙasan Congo miliyan 19 na dola. Miliyan 19 na dola ba kuɗi kaɗan ba ne. Ya handame su, wanda kuɗi ne da aka sa za a gina kaso a wani gefe a ƙasar Congo. Suna nan yanzu kotun su da assembly suna neman su ɗauke mishi rigan kariya don a kai shi kotu, amma dai kuma ana nan ana didibawa a ga abin da zai ƙare. Afirka kayan mamaki ba su ƙarewa. Muna fatan shugabanninmu a ko'ina, ba Nijar kaɗai ba, a ko'ina, dan Allah in sun sa rigan aiki su yi aiki, ba su sa rigan aiki ba amma ya zamanto su ne suke handama kuɗin ƙasa, wanda abu mun saba ganin shi. Allah dai ya kama mana, Allah ya sa mu dace.